Zargin gwamnoni kan hukumomin tsaro na rashin bin umarninsu na ƙara jefa shakku akan yaƙi da ayyukan ta'addanci a ƙasar nan. Wannan na ƙara fitowa fili biyo bayan kalaman gwamnan Katsina Dikko Radda dangane da halaka masallata a garin Mantau da ke Malumfashi. Dikko Radda ya ce a matsayinsu na gwamnoni kuma shugabannin tsaro a jihohinsu, hukumomin tsaro ba sa bin umarninsu a sha'anin tsaro. Ya ce awanni 15 kafin a kai harin Mantau, sai da suka sanar da hukumomin tsaro bayanan sirri da suka samu kan shirin kai farmakin, amma ba a ɗauki wani mataki a kai ba. Haka kuma ko lokacin da 'yan bindigar suka taho za su kai harin, sai da gwamnati ta sanar da gaba ɗaya hukumomin tsaron jihar, amma suka yi biris, a cewar gwamna Radda. Ba wannan ne karon farko da aka saba jin irin waɗannan kalamai daga gwamnonin ƙasar nan ba. Ko a baya ma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da Zamfara Dauda Lawal da na Plateau Caleb Mutfwang da wasu gwamnoni sun koka bisa yadda wasu hukumomin tsaro ke bijirewa umarninsu. Gwamnonin dai na ganin watsi da bayanan da suke bayarwa na tsaro shi ke ƙara ta'azzara ayyukan 'yan bindiga a yankunan da ke fama da tashe-tashen hankula a jihohinsu. Irin wannan zargi dai ya sa wasu ke ganin dacewar samar da 'yan sandan jihohi ta yadda gwamnonin za su sami iko na bayar da umarnin yaƙar 'yan ta'adda, yayin da wasu kuma ke ganin maimakon samar da 'yan sandan jihohi, kamata ya yi a yi wa kundin tsarin mulki gyara ta yadda gwamnonin za su sami cikakken iko kan hukumomin tsaro a jihohinsu.